Misali, dangane da ido na, ko shi wani likita muka samu a can, wani Dr. Shaibi, wani ƙwararren likitan ido ne, ya ce lalle bayan da za a yi ƙarfe ya huda ido, mutum kuma ya gani da wani ido. To ni ko ƙarfe ya huda idon ne, aka ciro shi, aka ɗinke, kuma Allah ya bar ni da gani. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau, harsasan da ke kan, akwai wani likita da ya gani, ihu ma ya ce bayan da za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai, sun watsu wasu har ƙarƙashin ƙwaƙwalwa. To, abin da muke nuni cewa wani Allah mai rayawa shi ne ya raya kawai, shi ke nan. Shi ya halitta kuma yana shi ne mai rayawa. Sannan kuma idan kuka lura, bayan duk da mun je batun lafiya ne, amma mutane sun dafifi, sun ta musamman akan wasu abubuwa da daman gaske. Kaɗan muka amsa. Don ainihin garuruwa daban-daban sun kiraye mu da mu je, amma ga zan faɗi wasu abubuwa da mai yiwuwa kun ga wasu a hoto. Na farko, bayan isan mu ran Laraba, kamar rana wata yau wata da suka wuce, sai muka je ran Alhamis, muka je ziyara marƙadin Imam Ar-Rahil Quddisa Sirruhu. Kuma Juma'a kuma muka tafi masallacin Juma'a, har ma na ɗan yi magana, gajeruwar magana ga jama'a. Sannan kuma ranar Asabar da safe sai muka gaisa da Sayyid Kai, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo yana magana dangane da al'amarin Falasɗin da ma mu ma da bai wanda ya tafi ya yi ɗan ji wasu daga ciki. Sannan kuma rannan ne su jami'an Tehran suka karrama ni da digirin girmamawa na waɗannan. Kuma suka ce irin wannan ba su saba karrama wani mutum ba su face sai an tantance, an tantance, har ma akan kada ƙuri'a ne tsakanin su manyan profesosin da suke Senate a jami'a ɗin. Amma su abin da ya bani su mamaki, suka ce to shi wannan ba su taɓa sami irin wannan. Akan sami idan an kada ƙuri'a a sami kamar a ce wasu mutum kaza sun goyi baya, wasu kaza ba su goyi baya ba. In an sami majority sai a bayar. To amma wannan sai suka ce gaba ɗaya suka ce sun goyi baya.